أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da suna Allah maɗaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da kuma sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma ku Kiristoci, ina muku sallama, wassalamun ala man ittaba al-huda, waton amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka bi shari'a. Insha Allahu za mu ci gaba da darasinmu. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. May the peace and the blessings of Allah be upon our noble prophet, his families, companions, and other believers till the day of judgment. Our Christian brethren, you know, I greet you with the greetings. May the peace of Allah be upon those that accepted the guidance of Allah. Alhamdulillah, kamar yadda muke magana game da cewa Yesu ɗan Allah ne ko ba ɗan Allah ba ne. Is Jesus son of God or not? In our lecture 20, we were able to compare the creation of Jesus to the creation of Adam. And we said that if being born without a human father qualify Jesus to be the Son of God, then it will have qualified Adam to be a super son of God. Idan halittar Yesu ba tare da uba ba ta sa ya zama ɗan Allah, to ya nuna Adam da bai da uwa bai da uba shi ko zai sa hi iko bisa ga Jesus, domin shi bai ko da uwar gaba ɗaya, bai ma da uba. We gave the references, mun ba da ayoyi cikin Bible da Alkur'ani. And we also discussed about the creation of Eve. Mun tattauna akan halitta Hawwa'u, ba ta da uwa, she has no mother. Eve, the wife of Adam, has no mother. She was created from Adam. And if the birth of Jesus without a father qualify him to be the Son of God, it will have qualified Eve, the wife of Adam, to be a super daughter of God. Da ita ma duk da ba ta da uwa, da za ta samu iko ta zama ɗiya Allah fiye da Jesus, fiye da Yesu Almasihu. Don ba ta da uwa kuma an halicce ta daga namiji. Ba al'ada ba ne a halicci mutum daga namiji, wannan iko ne na Allah. Sai dai ka ji mace ta haihu, amma ba a cewa namiji ya haihu. But look, Adam gave birth to Eve without a wife, bai da mata, and Eve was created out of him. An halicci Hawwa'u daga gare sa. You know, then we, other human beings, were created through the process of fertilization, male and female cohabitation. Mu kuma an ka halicce mu akan al'ada aure, mata da miji. So God made four different creations of human beings. Allah ya halicci mutane a cikin siffa huɗu in different ways. First, Adam. Na farko Adam, no father, no mother, ba uwa ba uba. Second, Eve. Na biyu mace Hawa'u, no mother, ba ta da uwa. Third, Jesus. Na uku Jesus, from a mother, no father, daga uwa ba uba. And fourth, na huɗu mu, daga uwa da uba. This is how God created all human beings. But why must the Christians single out Jesus and stigmatize him as son of God? Me yasa Kiristoci sun ka ɗauke Yesu ɗaya sun ka ce wai ɗan Allah ne? Ɗan Allah? Babu hankali, no akal, no reason. Must God have a son? Allah says in the Holy Quran, chapter 2, verse 116 to 117, Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara, aya ta 116 zuwa 117. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. The Jews, the Christians and the pagans, da Kiristoci da Yahudawa da mushrikai masu bautar gumaka, suka ce Allah ya riƙe ɗa. They say that God has begotten a son. Suka ce Allah ya riƙe ɗa. Subhanahu, glory be unto him. He is above having a son.
Allah ya wuce, ya hi ƙarhin ya riƙe ɗa, shi halitta ya kai. God is the originator of creation. He doesn't give birth. He doesn't take any partnership to himself. Isaiah chapter 42 verse 8 says that. Cikin Bible ɗinku, Ishaya 42 aya 8. He said he is the only God and he does not share his glory or praises with any other being. He doesn't resemble other human being also. It's also mentioned in Isaiah chapter 46 verse 5 that God is incomparable. Allah bai da kama da kowa. Also in Isaiah chapter 40 verse 18, a cikin kuma Ishaya Sura 40 aya 18. He said, "To whom will you liken God and what likeness will you compare unto God?" He has no likeness. Allah bai da kama da kowa. And also Quran chapter 42 verse 11. A cikin Alkur'ani, laisa kamithlihi shay'un. Allah does not resemble any other being. He is not like the likeness of any other being. He doesn't take a wife to himself. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Whatever is in the heavens and the earth belongs to Allah already. Duk abin da a cikin sammai da ƙasai da abubuwan da a tsakanin su na Allah ne, da sammai da ƙasai da abubuwan da a tsakanin su. He is the creator of all of them. You know? Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu. You know, they say that Allah has begotten a son. Glory be unto him. Badi'u samawati wal ard. He is the wonderful originator of the heavens and the earth. Wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Whenever he decided to create anything, he will say to it, "Be," and it will be. And in another verse he says, "Kullun lahu qanitun." All, Uzairu, Ezra, Jesus, the Messiah, you know, are all subservient to Allah. Dukkan su bayin Allah na kuma suna miƙa wuya ga Allah, suna wa Allah biyayya. They are not the sons of God. In another verse, Allah says, "Bal ibadun mukramun." They are only servants of Allah that Allah has honored. Bayin Allah ne waɗanda Allah ya ɗaukaka, ya ba su girma da daraja. Therefore, God has no son, God has no daughter. Whenever he decided to create anything, he will only say to it, "Be," and they will be. Also in Surah Al-Yunus, chapter 10, a cikin Surah Al-Yunus, verse 68, aya 68, Allah says, "Qalu ittakhadha Allahu walada." The Jews, the Christians, and the pagans said that Allah has begotten a son. Subhanahu, glory be unto him. You know? In indakum min sultanin bihadha. You have no any clear authority to say that Allah has a son. No evidence whatsoever. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun? Will you say against Allah that which you have no knowledge? Ashe za ku yi magana akan Allah ga abin da ba ku da hujja a kansa, ba ku da ilimi, kuma ba ku da hujja faɗin ko wata hujja na cewa Allah na da ɗa. Then in another verse, that is chapter 37, Allah says, "Ala innahum min ifkihim la yaqulun." It is because of their falsehood that they say, akan ƙareren da suke ƙirƙirowa suke cewa waladallah, Allah ya haihu, cewa Allah na da ɗa. Wa innahum lakazibun. Allah says they are liars, ƙarya suke yi. God has no son.
Therefore, in the creation of the heavens and the earth, in the creation of the mountains, in the creation of human beings, in the creation of the jinns, in the creation of the angels, in the creation of the air, in the creation of the ocean, in the creation of the mountains, in the creation of the animals, in the creation of the trees, in the creation of both the living things and the non-living things we can see and feel within ourselves. There is the power and the sign of the Almighty Allah ga halittun sammai da ƙasai da abubuwan da ke tsakaninsa gaba ɗaya, da gulabe da duwatsu da aljannu da mala'iku da ruwa da itace da duk abin da muke gani da ba mu iya gani. Akwai ikon Allah da ayoyinsa akan halittarsa. That is why Allah says, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." From among the signs of Allah is that He created wives for you from yourselves. Ya halicci mata aure daga gare ku, daga cikin ayoyinsa. Ya sanya soyayya da rahama tsakaninku. And He assigned love and compassion between you. Inna fi dhalika la'ayatan. In these creations, there are signs and wonders of Allah that you can feel. Akwai ayoyin Allah. Liqaumin yatafakkarun, ga masu tunani, for those who reflect. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. From among the wonders and signs of Allah is the creation of the heavens and the earth. Daga cikin ayoyin Allah halittun sammai da ƙasai, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, and the diversities of your languages and your colors, da bambancin launin ku na fata da kala ɗinku, amma daga ɗigon maniyi mai kama da juna. No difference. Amma ga ku harsuna daban-daban, different kind of tribes and skins. Therefore, ba halittar Yesu ne ɗaya aya daga Allah ba. No, even halittunmu da komi duka ayoyi ne na Allah. Kamar yadda Yesu yake aya Allah, mu ma ayoyin Allah ne. Sama aya Allah ce, mala'iku ayoyin Allah ne. Kamar yadda Yesu yake kalma Allah, mu ma kalmomin Allah ne. Sama kalma Allah ce, ƙasa kalma Allah ce, ruwa kalmomin Allah ne, mala'iku kalmomin Allah ne, itace kalmomin Allah ne, dabbobi kalmomin Allah ne. We are all the words of Allah. Just as Jesus is the word of God, we are also the words of God. The heavens, the earth, the mountains, the trees, the oceans, they are all the words of God. Kamar yadda Yesu yake ruhin Allah, just as Jesus is called the Spirit from God, ruhi daga Allah, we are all souls, meaning spirits from the Almighty God. Because God created us and brings His Spirit into us and we become living entities. What then are you telling us? Me kuke faɗa mana? Mu ma ruhohin Allah ne. Duk wata halitta Allah mai rai, har dabbobi, ruhohin Allah ne. Domin Allah ya halicce su kuma ya busa musu rai. Think, our Christian brethren, ku yi tunani, Kiristoci. We are not here to fight anybody or abuse anybody. Wallahi, we are talking. So, the first reason given by the Christians for stigmatizing Jesus as Son of God has been neutralized. Hujjar da suka kawo na halittar Yesu ba da tare da uwa ba, ba tare da uba ba, shine sa suka ce dan Allah ne, to wannan mun gama da wannan. Ga Adam nan, ga Hawwa'u, ga mala'iku, ga ma aljannu. Look at the jinns that God created from a smokeless fire. Allah ya halicce su daga wuta wadda ba ta da hayaki, aljannu. That is the supernatural wonders of God. Iko na Allah. Now, going to the second point. Mu je ga hujjoji na biyu, kuma mun nuna muku can cewa Kiristoci ba su yarda cewa da mu'ijizar haihuwar Yesu ba, ba su yarda ba wallahi. The Christians do not believe in the miracles of the birth of Jesus because they already produce a father for Jesus. Sun ce Allah ne uban Yesu, Maryam ce uwar Yesu Almasihu. Saboda haka Allah uba na Yesu, Maryam uwa ta Yesu, Yesu ɗa na Allah kuma ɗa na Maryam, me suka nuna muku? Ai Maryam ita ce mata Allah. Wa iyazu billahi. That is what they are telling you. God, the father of Jesus, Mary, the mother of Jesus, Jesus, the son of God, Jesus, the son of Mary, then Mary and God, husband and wife. That is what they are indirectly saying. Giving birth to Jesus. And that is the reason why Allah says in Quran chapter 112 verses 1 to 4, shi da sa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, Suratul Ikhlas, Sura ta 112, aya ta 1 zuwa 4, Qul, say, huwa Allahu ahad. He is Allah the one. Allah ɗaya ne tak. La ilaha illa huwa. The Bible confirmed that. Jesus said in Mark chapter 12 verse 28 to 29, the first of all the commandment of all is, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is only one God." Moses says in Deuteronomy chapter 6 verse 4 that the first of all the commandment of all is, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Jesus ya ce a cikin Markus Sura 12 aya 28 zuwa 29 cewa Ubangijinmu Allah Ubangiji ɗaya ne tak. Annabi Musa ya faɗa a Deuteronomy, Kuɓewar Shari'a, Sura 6 aya 4, Ubangijinmu Allah Ubangiji ɗaya ne tak. Is mentioned in the other subsequent editions of the Bible. We all brought them in our first, second, and third, four, you know, fourth, fifth, sixth, and seventh lectures to establish the unity of the Almighty Allah without any partner. Mun yi wa'annan bayanai ga lakcocin da suka wuce cewa Allah ɗaya ne. Allahu Samad, Allah the eternally besought of all. Allah wanda bai da buƙata ga kowa, amma shi ake neman buƙata gare sa, wadatacce, ya tsayu da kansa, bai da buƙata, self-sufficient. Shi ake neman buƙata gare shi amma bai buƙata. He doesn't ask any person for help. Bai buƙatar taimakon kowa. Is self-sufficient, ya ishi kansa. But what about Jesus? He prayed to God. Yesu Almasihu ya yi addu'a ga Allah ya taimake shi. Matthew chapter 26 verse 39. Matta Sura 26 aya 39. Jesus prayed to God. Matthew chapter 6 verses 9 to 14. Matta Sura 6 aya 9 zuwa 14. Jesus prayed to God. Yesu ya yi addu'a ga Allah, bukatoci ne da namu da ku ya roƙi Allah da sahabbai ne. A cikin Alkur'ani ma Yesu ya yi addu'a, "Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i", Allah ka sauka mana da abinci daga sama. Ya roƙi Allah kuma ya bauta ma Allah kuma ya ci abinci ya sha. We gave you the verses. And his mother also, da uwa ta, kana ya'kulani ta'ama. They both used to eat food. Suna cin abinci, kuma na nuna muku ayoyi da Jesus ya ci abinci. Ku koma baya lectures ɗinmu, lecture na 20. We gave you the references. Matthew chapter 11 verse 19, he ate and he drank. The Son of Man ate and drank, Jesus. You know? Luke chapter 24 verses 41 to 43. Luka Sura 24 aya 41 zuwa 43. Ya ci abinci. John chapter 19 verse 28. Yohana Sura 19 aya 28. Ya ce ina jin kishirwa. Matthew chapter 21 verses 18 to 19. Matta Sura 21 aya 18 zuwa 19. He said, "I am hungry." Ya ce ina jin yunwa. Therefore yana buƙatar abinci. Therefore he cannot be God. Ya za ku ce mai shi Allah ne alhali yana buƙata? Is dependent. Lam yalid wa lam yulad. He did not give birth to anybody and nobody gave birth to him. Allah bai haiha ba kuma ba a haihe shi ba. God has no father, God has no mother, God has no ancestors. Allah bai da kakanni, amma Jesus yana da kakanni. Kakanni ne ga su ne in kana so ka gane su. Go to the book of Luke, chapter 3, verses 23 to 38, har an ka game da Adam. An ka tafi har an ka haɗe da Adam. Ashe daga tsatson Adam ya fito shi ma. Luka Sura 3 aya 23 zuwa 38. The ancestors of Jesus are listed there. The same thing in Matthew chapter 1 verses 1 to 16. Haka ma a Matta Sura 1 aya 1 zuwa 16. Kakannin Jesus ga sunan.
And Mary, the mother of Jesus, Maryam, uwar Yesu, ita ma tana da uwa, tana da uba, su ne the grandfathers and grandmother of Jesus. Su a kakannin Jesus su ma, da uwan Maryam da ubanta. Su a kakannin Jesus. Imran da Hanna, haka in ka tahi, haka za ka yi ta tahiya. To shi za ku ce ma ɗan Allah, ku ce mutum ɗan Allah na, sannan kuma ku yo mai kakanni. Haba Kiristoci, don Allah mu yi tunani. Don Allah mu yi tunani before it is too late, wallahi. You know? Walam yakun lahu kufuwan ahad. And he is not like the likeness of anything. God is not comparable to anything. Allah bai da kama da kowa. Isaiah chapter 46 verse 5. Ishaya Sura 46 aya 5. Bible ya ce Allah bai da kama da kowa. Isaiah chapter 40 verse 18. Ishaya Sura 40 aya 18. The Bible says God is not like any other being. Allah bai da kama da kowa. Psalm chapter 89 verse 6. Zabura Sura 89, you know, aya 6. The Bible says, Bible ya ce, even in the heaven, God has no likeness. Ko a cikin sama, Allah bai da kama da kowa. What about Jesus? Did he resemble human beings or did he resemble God in appearance? Shin Jesus da mutane ya yi kama ko da Allah ya yi kama? Tell us, how did Jesus resemble God? How did Jesus resemble God in appearance? When even Jesus said in John chapter 5 verse 37, Yesu ya faɗa a Yohana Sura 5 aya 37, that the Lord that has sent me, Allah da ya aiko ni, has borne witness of me, shi ya ba da shaida a kaina, cewa ni manzonsa ne, ni annabinsa ne. For you have never heard the voice of God at any time, nor seen the shape of God. Kuma ba ku taɓa jin murya Allah ba, ba ku taɓa ganin kamata ba, kamannu ne. And Jesus, they were looking at Jesus who was speaking to them. Suna kallo Yesu wanda ka yi musu magana, cewa ba su taɓa jin magana Allah murya ta yi, kuma ba su taɓa ganin Allah ba. Amma ga Yesu na an gani yana magana, kuma Yesu na kawo musu wagga magana. Therefore, Jesus resembled human beings. God has no likeness at all. Allah bai da kama da kowa. Laisa kamithlihi shay'un. Kiristoci, ku yi tunani. Jesus ba Allah ba ne. Jesus is not God. You know? Now, the Christians are calling Jesus the Son of God because of his miracles. Kiristoci na kiran Yesu Almasihu ɗan Allah saboda mu'ujizoji da ya yi. He raised the dead, he cured the blind, he cured the lepers, he walked on the water, he ascended to heaven. Yes, we agree. He performed miracles, even the miracles of Jesus that are not in the Bible, they are mentioned in the glorious Quran. Mu'izojin da ma Yesu ya yi waɗanda babu su a cikin Bible, akwai su ma a cikin Alkur'ani waɗanda ku ba ku da su. Amma kuka ce wai ai ɗan Allah ne, duk da ya tada matacce, ya raya kutare da makahi, ya yi warkar da marasa lafiya, kuma ya tafi sama. If this is the qualification for somebody to be the son of God, in wannan shine hujja ku na cewa Isa ɗan Allah ne, to in your Bible there are so many prophets of God that perform greater miracles than the miracles of Jesus. Akwai annabawa da dama waɗanda suka yi mu'ujizojin da suka yi na Jesus. For example, Ezekiel, Zulkifli, in the book of Ezekiel chapter 37 verses 1 to 14. A cikin book of Ezekiel Sura 37 aya 1 zuwa 14. Ezekiel went to the graveyard, cemetery, and told the whole dry skeletons to rise up.
By the command of the Almighty God, under the authority of God, Ezekiel ya je makabarta, skeletons, ƙasa rududdugu busashi da yawa ba su ko rayuwa, plenty of them. And he commanded all of them to rise up and find out their ways. Bones to bones, marrow to marrow, sinew to sinew, tendons to tendons, joining together, ƙashi da ƙashi, fata da fata, jijiya da jijiya, romo da romo, and they all came back to life. Dukkansu sun ka dawo sun ka tashi. It's mentioned in your Bible. He did this before even Jesus. That is number one. Then, 2 Kings chapter 13 verses 20 to 21. Sarakuna na biyu Sura 13 aya 20 zuwa 21. Elisha raised the dead when he was dead himself. Elisha yana matacce ne ya tada matacce. Bible fa shi ya bamu wanga labari. 2 Kings chapter 13 verses 20 to 21. Bible ya ce Elisha yana matacce ne, an ka ɗauko gawa an ka sa cikin kabari ne, gawar tana taɓa ƙashi ne sai ta miƙe. When that person was inserted into the grave of Elisha, when it came into contact with the bones of Elijah, it resurrected. Sai ta miƙe. According to the Bible. And this Elisha raised the dead when he was even alive. Al-Yasa'u ya tada matattu kuma bayan yana raye. In 2 Kings chapter 4 verses 32 to 35. A cikin Sarakuna, a Sarakuna na biyu Sura 4 aya 32 zuwa 35, ya tada matacce. Elijah also raised the dead in 1 Kings chapter 17 verses 21 to 23. Elisha ya tada matacce. A Elijah, Iliya ya tada matattu. Sarakuna na farko Sura 17 aya 21 zuwa 23. Moses, the staff of Moses, sandan Annabi Musa, changed to a python, ta koma macijiya. And when he took it back, it changed back to its normal condition. Da ya ɗauke ta kuma ta koma sanda. In Exodus chapter 4 verses 1 to 3, a cikin Fitowa Sura 4 aya 1 zuwa 3, in your Bible, cikin Bible ɗinku. And he used the same staff to separate the fountain of water. Ya yi amfani da wannan sanda ya raba teku kuma ya bugi duwatsu sun ka buɗe, ruwa sun ka hito da sandar. With that staff, he separated the fountains and strike the rock and water emerges out of it. Exodus chapter 14 verses 22, verse 22. A cikin Fitowa Sura 14 aya 22. Check it. And he performed so many miracles. The miracle of locust, the miracles of lice, the miracle of blood, the miracle of darkness. Moses performed all these miracles. Duk yayi wa'annan mu'ijoji na hwari, na ƙeya, na jini, ruwa su koma jini da sauransu. And one of the supernatural miracle of Moses, ɗaya daga cikin manyan mu'izojin Annabi Musa, shine he was brought up in the house of his enemy, Pharaoh, in a miraculous way. Allah ya rene shi a gidan maƙiyi ne wanda ka biɗa ta ya kashe. He was looking for him to kill. He was put into the boat and the mother put the boat in water, and all Allah ordered the water to take the boat to the house, the palace of his enemy, Pharaoh, who was looking for him to kill. And he was the one that took care of him. Even in the Quran, there are so many miracles performed by Moses. Na kawo muku lectures ɗin baya. Miracles ɗin da yi, shi ma ya tada matattu. Shi Annabi Musa ya tada matattu. Na kawo muku cikin Alkur'ani, ayoyin cikin Alkur'ani. Abraham also, Annabi Ibrahim ya tada matattu. Allah ya nuna mai yadda aka halitta, shi da kai ne ya yi ta da ikon Allah. Na tsuntsaye daban-daban na kawo muku. And you are telling us that Jesus died for 3 days and he came back to life after 3 days. Then we have somebody that died for 100 years and came back to life in the Holy Quran. Kuna cewa Yesu ya mutu bayan kwana 3 ya tashi, to mu muna da wanda ya mutu shekara 100 ya tashi. Suratul Baqara, verse 259, aya ta 259.
He died for 100 years along with his donkey, tare da jaki ne. And his milk remained there unchanged, without changing its color or taste. Da madara ta yi ta shekara 100 bata canza ba, bata yi yami ba. Jaki ne shi ma shekara 100 an ka tasai. Shi ma jakin ɗan Allah ne. We even have the miracle of donkey in the Bible. Akwai mu'izar zaki a cikin Bible. In the book of Numbers, chapter 22, verse 28 to 30. A cikin book of Numbers, Sura 22, aya 28 zuwa 30. The donkey of Balaam speak. Jakin wani mutum da ake ce ma Balaam yayi magana da shi verbally, yana magana da shi. Jaki. Shi ma jakin ɗan Allah ne. Duk da yayi magana, ko kun taɓa ganin jaki na magana? Have you ever seen a situation where a donkey is speaking? If you have a donkey and the donkey started speaking with you verbally, you will run away and leave the donkey. Ai sheƙa za kai ka bar jakin. To the donkey of Balaam spoke articulately, ya yi magana. Therefore, then the ascension of Jesus to heaven. He was not the only one that ascended to heaven. Ba Yesu ɗaya ya taɓa zuwa sama ba. Elijah ascended to heaven. Iliya ya tafi sama according to the Bible. Second King chapter 2, verses 9 to 12. Sarakuna na biyu, Sura 2, aya 9 zuwa 12. Elijah ascended to heaven. Iliya ya tafi sama. Ask the Christians, where is the grave of Elijah? Su nuna muku inda an ka binne Iliya. Bai mutu ba. The Bible says he didn't die. Enoch also ascended to heaven. Idris shi ma ya tafi sama according to the Bible. Kuma bai mutu ba according to the Bible. In ji Bible ba. Genesis chapter 5 verse 24. Farawa Sura 5 aya 24. And also Hebrew chapter 11 verse 5, da kuma Hibrawa Sura 11 aya 5 cikin New Testament. Nan kuma cikin Old Testament. Farawa Sura 5 aya 24, nan Hibrawa Sura 11 aya 5. Enoch did not die and he ascended to heaven. Ya tafi sama. To da Idris da Iliya, both Elijah and Enoch, are they also sons of God because they ascended to heaven? The Quran also says about Enoch, وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. Allah says we have taken him to a lofty place. He also ascended to heaven. Can he be son of God because of his ascension? So many miracles performed by many prophets. Of all the prophets of God, a cikin dukkan annabawan Allah, Prophet Muhammad was the only prophet that ascended to heaven and come back simultaneously. Manzon Allah shi ɗaya ya taɓa zuwa sama ya dawo nan take. After seeing a lot of mysteries and a lot of creations, mysterious creations of God, bayan Allah ya nuna mai abubuwa ban al'ajabi, ya tafi kuma ya dawo. Shi Yesu Almasihu muna nan muna jira ne ya dawo. Amma shi manzon Allah, he had gone for long to heaven and he came back. The story is there in both the Quran and the Hadith. And he was taken from the city of Mecca, Kaaba, to Jerusalem on a senseless animal called Al-Burak. Kuma an yi tahiyar dare da shi daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis. Chapter 17 verse 1 of the Quran. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Blessed be he, Allah, that took his servant by night from the sacred house to the farthest house in Jerusalem, the princes of which we have blessed, so that we will show him some of our signs. Prophet Muhammad, and from there he ascended to heaven, and he came back during his time. Tell me a single prophet that has ascended to heaven and come back during his time. Faɗa min annabi guda da ya tafi sama ya dawo lokaci ne. Babu shi. What are you telling us? Me kuke faɗa mana? Sai mu ce annabi shi ma ɗan Allah ne? Saboda haka Kiristoci, ku hankalta, ku hankalta, ku Hankalta. Saboda haka mu'izojin Yesu ba su sa ya zama ɗan Allah, domin akwai annabawa da dama cikin Alkur'ani da Bible da suka yi mu'izojin da ma suka wuce nashi. Saboda haka za mu tsaya a nan, insha Allah. Ku jira mu darasi na 22, insha Allah. In the lesson 22 we will continue from where we stop. Is Jesus Christ Son of God? Insha Allah. Thank you, thank you very much. Wannan shine darasinmu na 21. Insha Allah ku jira mu darasi na 22, za mu ci gaba da wannan maudu'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.